A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, muna muku fatan alkhairi. Yau ma ga mu a cikin shirinmu na tattalin gida tare da Malama Aishatu Ahmad na faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam, malama.
To, alhamdulillah, kamar yadda wancan satin muka fara, mun yi bayanin dalilan da ya sa muka komo baya muke sake tsari akan darasinmu na tattalin gida ɗin da kuma me dalilin sa mishi wannan suna. Kamar yadda muka ce, zai ƙunshi dukkan abubuwan da suka shafi mu mata da yara a cikin gida ne, sannan kuma da yadda za mu tattala gidan da iya abun da gidan ya iya mallaka. Ma'ana kenan iya yawan abun da kake da shi, ya za ka tattala shi ya zamana baka yi extravagancy ba, ko kuma in ce baka yi almubazzaranci ba, insha Allah. To wannan shine abun da ya sa muka yi wannan shiri na wancan sati. Kuma bayan muƙaddima mun fara ayyana hanyoyin da za a bi wajen kawo tsari a cikin gida, wanda muka ce abu na farko shine planning. Ma'anan planning shine ya za a shirya gidan ya zama na kicin, ɓangaren da ya shafi kicin suna gefe ɗaya, abin da ya shafi falo, abin da ya shafi ɗaki, ko me an ajiye shi a inda ya dace. Wannan shine abu na farko da muka yi bayani a kai. Sannan a wancan satin ɗin har yanzu mun fara bayani da akan organizing. Ma'ana ya za a yi mu zama organized, ya za mu zama mun shirya abubuwan mu yadda ya kamata. Bayan ka yi planning ɗin abu misali, to yanzu ya za ka yi organizing ɗin shi? Shine muka ce sai ka yi prioritizing, wanne ne mafi muhimmanci shi za a fara akan wanda bai da muhimmanci. Akwai lokacin da ake barin shi kawai wannan lokacin na hutawa ne, wataƙila ba mu sa komi ba, kila in za a je ziyara ne ko wani zai ce zai zo gidanmu ziyara, sai mu ba da wannan lokacin. To kamar yadda muka fara mun ce a tsarin gida yadda ya dace musamman a musulunci ko gida a musulunce shine za a iya mafi aƙalla a tashi 5 kenan ga wanda yake so ya nafilfilu da wani dai ibadan shi zai tashi kenan koma bayan hakan. Amma dai wanda ya zama dole shine ƙarfe 5 a tashi a yi sallah, a yi askar, mafi aƙalli zuwa ƙarfe 5:30 zuwa 6. So wannan duka za a bar shi na dedication ne, ko kuma in ce na yin ayyuka ne na ibada a wannan lokacin. Daga nan kuma sai a raba gida, in mutane na da yawa kowa ya san aikin shi, masu shara na yi, masu wanke-wanke, masu girki da sauransu. Har ya zuwa 6:30 ya zama na abincin safe, musamman ga kwanakin da za a je makaranta ko aiki, ya zama ready. Sai ƙarfe 6:30 zuwa 7, kamar yadda muka faɗi, a zauna ci wannan abincin. Ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 12 ana wajen aiki. Wanda kuma aka bari da alhakin kula da gida, su kuma tana zaune a gida, ita ce wanda za ta ƙarasa gyaran gidan, ta yi girki. To ƙarfe 12 yara sun dawo, a koyar da su daga sun dawo ina ya kamata su ajiye takalma, ina ya kamata su ajiye socks, ina ya kamata su ajiye littattafansu ko jakansu, lunch box ɗinsu, uniform ɗinsu, duka a nuna musu ina ake so su rinƙa ajiyewa. Domin shi yaro yana bibiyan abin da kullum ake koya mishi ne. So idan ke baki da tsari, haka shi ma zai tashi. Amma komenki in a tsare yake, to yaron ki ma zai tashi a cikin wannan tsari. So idan kika koya mishi wannan, ki koya mishi kafin ya sake sa wani kaya ya watsa ruwa, matuƙar ana da ikon hakan. A watsa ruwa ko a ɗan yi wanka, jiki, gajiyan da aka yi na makaranta ya ragu, sannan yaro ya zauna ko dai ya ci abinci kafin ya watsa ruwan in mai ɓata jiki ne, ko kuma ya ci abincin kafin ya yi wankan. Idan ya yi, sannan a koya mishi ya yi sallah. Daga an yi sallan azahar a kwanta a yi siesta. Mafi aƙalli lokacin siesta nan, domin rashin tsari shine yasa zaki ga kashi 70% lokacin mu na gida kallon TV kawai ake, musamman lokacin hutu. Lokacin hutu yaro yana iya tashi miki tun ƙarfe 6 yana kallon TV har ƙarfe 12 na dare. Sai dai ki sa shi dole ya je ya wanka, ki sa shi dole ya ci abinci, ki sa shi dole ya kaza, ko me akan dole, kuma babu kwanciyar hankali saboda ba a yi dedicating lokacin sallah. Mafi aƙalli fa sallah baya fin minti 5 daga alwalanta zuwa sallanta, mafi aƙalli minti 5 kawai. So da ƙyar za mu ba wa sallah ya fi minti 5, musamman azahar, la'asar da sauransu. Safe ne watakila saboda askar ɗin da za zauna yi watakila ya ɗan fi haka. So ɗan wannan lokacin da aka raina ma yanzu yana so ya fi ƙarfin mu. Zaki ga yaro ya tashi cikin minti 2 sai ce miki yaro ya yi alwalan har ya yi sallah. To kun ga kenan ba a ba wannan haƙƙin shi ne, shi yasa ba a yi. Amma yanzu idan muka ce ƙarfe 12:40 zuwa ƙarfe 12:50 ko ƙarfe 12:50 zuwa ƙarfe 1 lokacin sallah ne, kuma gashi na timetable da lokacin yayi 1 zai tuna wa 1 za tashi a yi sallah. Ana yin sallah A zuwa kwanta in an riga da an ci abinci. Daga ƙarfe 1 nan har ƙarfe 3, awa 2 mafi akalli a samu shine na siesta. To wanda bai samu cikon awa 8 da daddare ba, idan ya samu wannan awa 2, to a lafiyance zai samu kwanciyar hankali.
Ya cika.
To idan aka kai ƙarfe 3 a tashi, inda hali ya sake watsa ruwa, in babu hali, misali lokacin sanyi ne ko babu ruwa ko sauransu, a yi alwala, a yi sallar la'asar, a shirin tafiya makaranta. Uwar gida kuma idan ita ne a gida za ta yi girki ko wanda dai yake da alhakin yin hakan, to a yi girki zuwa ƙarfe 6.
Zai eh mm.
Ina ganin ne muka tsaya jiya, na ce to yau idan Allah ya kai mu za mu ci gaba. To ƙarfe 6n nan idan Allah ya kawo mu, to abin da ya kamata a yi shine inda zai yiwu a ci abinci kafin magariba.
Mm.
Abincin dare ana son shi a ci shi bayan magrib, ko da da daddaren za maybe ba saba ba ga wanda suka riga da suka saba da cin abinci ƙarfe 7, 8.
Mm. Cin abinci da daddare ɗin, eh.
To idan ba su saba ba, abin da ake shi ne in akwai wani abu light da zaki iya sake ci, ko biskit ko tea, to zaki iya barin shi sai ƙarfe 8 ɗin da ka saba sai ka kora wannan tea ɗin ko wani abu, ko da madara ne, ko madara ne kaɗai a kaɗa shi a bawa yara, in dai ba riga da aka saba da hakan ba.
Mm. Mm. Sai ka ci. Mm.
Amma in aka saba, ba laifi idan aka ci abinci ƙarfe 6. Yara ƙanana ba za su iya kaiwa har zuwa gobe ba, za su iya jin yunwa.
Mm. Za su iya cin wani abu.
To ƙarfe 8 kafin su kwanta sai a sake ba su ko milk ko shayi.
Mm.
To idan aka ko kunu ma, idan aka yi sallan magrib a koyar da yara ko ta'alim ko wani karatu, wani abu dai na Islam da za a yi a rayuwa.
Mm. Mm. A wannan lokaci ɗin.
Dan wannan tsakanin magrib da isha, wai kaman tsuntsu yake, mintuna ne kaɗan, ko karatun Kur'ani ko askar ko wani bibiyan islamiyansu, a dai samu ko littafi, wani abu dai da za a yi da bai kai awa ɗayan nan ba zuwa isha'i.
Tsakanin magariba da isha. Mm. Samu ko wani littafi. Mm.
Ana idar da isha'i, inda hali a dudduba ayyukansu na makaranta.
Eh.
A duba ayyukansu na makaranta kafin ƙarfe 8:30 an gama. To daga ƙarfe 8:30n nan, yaran da ba su kai secondary school ba, ana son koma kenan kina so su yi kallon, to za ki ba su wannan minti 30 ɗin zuwa awa ɗaya. Ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 highest yaro ya kwanta. Irin 'yan nursery kar su fi ƙarfe 9. 'Yan primary in zai yiwu suka ɗan wuce ma, kada da ya wuce sosai.
Gaskiya.
In ya so a ba su lokaci a weekend na 2 hours, sannan ki programming me kike so yaran ki su kalla. Domin yana da matuƙar muhimmanci.
Sosai.
In muka zo illolin da fina-finai suka yi ma al'umma, za mu yi magana akan wannan.
Mm.
Amma dai mu sani cewa ke ɗin ki ba da wannan lokacin, zamani ya iso da idan kika ce ma ba za a yi ba, za a yi.
Ba, eh, sosai za a yi.
Saboda haka highest abin da zaki shine ke ɗin ki programming wanne ne ya kamata ya dace a kalla. Yau me za a kalla? Yanzu kin ga irin series ɗin nan da yara suke kallo. Wallahi sai shekara guda ana kallon fim daily, kullum kullum da kika gani.
A'a. Malama, shekara? Ni na san series ɗin Indiya da aka yi shekara 7 ana yi.
Shekara guda ana yi kuma mutane na ta kallo.
Eh, tun maman ƴar ba ta yi aure ba.
Eh.
Har ta yi aure, har ƴarta ta taso ta ga uwar tana kallon series ɗin.
Ikon Allah.
Mm.
To na me wannan?
Indian series ne. Har tun maman ba ta yi aure ba.
To haka rayuwa take.
Har ta yi aure, har ta haifi ƴar.
Kuma duk ba za ka ga ikon Allah.
Har ƴar ma ta tashi ta ga maman tana kallon wannan series ɗin. So kinga kenan ƴar ta kai wata shekara 5 tunda har ta gane kallon series har ta riƙe suna.
Sosai. Sosai har ta fara kallo sosai. To kun ga akwai wannan. Saboda haka dole mu yi wa kanmu wannan tsari. To daga wannan lokacin ƙarfe 9 yara duka sun kwanta. Idan kika saman wa kanki wannan tsarin, ke ɗin karan kanki daga ƙarfe 9 zuwa 10 inda zai yiwu, ke ɗin karan kanki ya zama na kin gama duka abubuwan da zaki. In kallo ne ke ɗin ma zaki, in ma wani abunki na rayuwa ne, in ma karatu ne, in ma duba ayyukan da kika yi a wuni ne, ko ma dai meye ne zaki, wannan awa 1 zuwa awa 2 ya ishe ki ki yi shi, a koma kan gado a yi bacci. So ga wanda suke iya tashi da daddare, ko da ba kullum kullum ba, ko da sau ɗaya sati a tashi a yi ko ƙiyamun laili ko dai raka'a biyu ne ko ma yaya, ya zama na dai a rinƙa saka ibada ya zama yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da muhalli.
Sosai.
Yana daga cikin abun da ya sa yaran mu duka sun iya sallah, sun iya karatun Kur'ani, amma a nitsu a yi shi ba za a yi ba.
Yana da wahala.
To wannan yana daga ciki saboda ba ma ba wannan lokacin muhimmanci. Saboda haka abubuwan da aka ce shi yasa wani topic ɗin da za mu yi nan daga baya ana ce mishi value.
Mm.
Me kake ba muhimmanci a rayuwa? To addini yana ciki. Matukar addini ba cikin abun da kike bawa, to kin ga rayuwar ba za ta yi kyau ba.
Akwai matsala. Sosai.
Saboda haka wannan ma yana daga muhimmanci mai kyau. So wannan shine kaɗan daga cikin yadda za a yi organizing wuni a cikin gida. To ina ga malam ko za ta magana akan implementation ɗin kuma.
Sannan sannan wani abu da nake so in ƙara shi ne ba a sa yaro a ce je ka yi.
Na. Na.
Ya ga kina yi. Ba a lokacin sallah yayi, tashi ku je ku yi, ke kina zaune.
Action.
So gaskiya iyaye gane eh.
Shi ma gyara ne wannan.
Sannan ko kallo din, su kin ce su kashe TV su tafi kallo, ke kina zaune kina kallo. So you're telling them something, musamman in shekarun ba su da ba su da yawa.
Sosai.
So kin ga ka ce yaro ya tashi ya tafi, kai kana zaune, shi ma nan ma ba tarbiyya ba ne.
Sosai.
Baya ga wannan, abu na gaba, kin ga a cikin gida kin tsara, kin shirya, sai kuma aiwatarwa, implementation.
Haka ne.
Duk abin da zaki tsara shi ko ki planning din shi ba a aiwatar ba, name is defeated.
Bai da amfani.
So dole sai kin ga tabbacin an aiwatar. Wanda in ke kike yi, kamar maganar da kika yi ne wancan satin, kike cewa ko ba ke bace zaki abin, ya kamata a sa mai yi ta yi. Kullum ina faɗi, ba adadin masu aiki a gida su suke determining tsaftan gidan ba. Tsaftan matan gidan ko yadda ta shirya gidan ita matan gidan shi yake determine, domin ita mai aiki ai umarni take bi.
Shi ne. Umarni take bi.
So in ke baki da wannan tsari din, shikenan kin tsara ya kamata a yi shara yanzu, a yi wanke wanke an jima, a yi wanki, a yi kaza, a yi kaza kaza, daki daki har zuwa maybe la'asar. Shikenan sai kuka shige daki, ko su masu aikin suka shige daki, ko ke da yaran duka, ba a tashi yin wankin ba sai bayan la'asar. To ai kin ga babu amfanin wancan tsari da aka yi.
Is defeated sosai, wannan tabbas.
Sannan ko girki din, kamar yadda kika ce, ko a lafiyance girkin a gama shi kamar ƙarfe kaza, kuma a samar da lokacin hutawa, sai ya zama na the whole day kin wuni kina girki, kin yi na rana, tsabar sauri kika jona, to na ranan bata gama shi ba har 2:30.
Mm. Yaushe za a yi na dare?
So kin ga babu rarar lokaci.
Sosai.
So dole a jona na dare. Na daren ana gama shi, daren yayi, akwai sauran wanki, shikenan a zo da daddare ana wanki.
Haka ne.
Gaskiya duk wanda ya zauna ya yi tsari, to ya kamata kuma a bibiyi tsarin a ga an aiwatar.
Ko ba a aiwatar ba.
Zan dawo kan civil servant ko kuma dai masu fita aiki gaba ɗaya ko masu fita businesses, ko kin fita, wanda duk kika bari a gida saboda implementation ɗin nan, ki kira.
Evaluation. Makaranta da Na'am.
Maganan kaza da nace an yi kaza, an yi kaza ɗin, kun yi kaza ɗin. Saboda akwai abin da a ƙarƙashin implementation akwai challenges da possibly za a iya samu wurin implementing ɗin. Misalin wanki, kin ce za a yi wanki ƙarfe 9, akwai challenges da za a iya samu ba samu an yi wankin ba, ko ruwa ko omo.
Ko ruwa ko omo ba.
Wanda suke wasu anguwanni shagunan ma ba a buɗe su a wani lokacin. So kin ga in ba kin lissafin yadda za a yi aiwatar ba, ba za ki gane challenges da za a iya samu ba.
Sosai. Haka.
Haka su wanke wanke su ma, a'a ruwa ɗin ne, a'a wurin sinkin ne ya toshe, irin wannan possible abubuwan duka you count them. Sannan a ƙarƙashin wurin tabbatar da implementation na duk abubuwan da kika tsara ɗin, ke ɗin kanki in ke za ki aiwatar.
Ya tabbatu.
Kisan muna yin wani abu, to ai ni zan yi kayana sai sanda na ga dama zan tashi in yi. To wancan tsarin kin rushe shi. Inda kika yi sa wa kanki dan ni ce sai sanda na ga dama, ko kuma daga ni dai sai mijin, ko kuma mijin baya gari. Kin ga muna wannan abin yau kan shi ke to daga nan sai a ta tarawa, a ta tarawa tsarin sai ki ga ya rushe.
Daga nan sai ta tara. Tsari gaba ɗaya ya jushe kenan.
Sannan a ƙa'ida ta ɗan adam, duk abin da bai ci gaba da yin shi ba, bai saba yin shi ba, ɗorewansa yana da wahala.
Yana da wahala.
Ba za ki fara yin abu yau, ki yi wata 2 kina yi, shikenan sai kuma duk ki yi break na wata ɗaya, sannan ki ce min wai next month za ki dawo normal yadda kike, ba zai yiwu ba.
Za ki dawo ba. Bai yiwuwa.
Dole sai abin ya tafi bi da bi da bi da bi kina yin shi. Implementation is very important. Dole duk abin da kika tsara ki tabbatar da kin aiwatar ko kin sa an aiwatar akan lokacin da kika tsara, ta yadda kika sa a tsara.
Sosai.
In wanki kika ce za a yi, a ina kika ce a yi? In wanke-wanke ne, ina kika ce a yi? In activities da ake yi ne na monthly, maybe cire su cobwebs, maybe su a daddaga abubuwa, a fidda kayan drawers, a wanke, a yi waye, su ma make sure kin tabbatar an yi su a kuma lokacin da aka ce a yi su. Idan Asabar da Lahadi ne, kin huta zuwa ƙarfe kaza, kin tashi kin fara wa'annan ayyuka din. So ko fita ta kama ki, tunda kin ga yammaci ne ko kuma bakon da baka sani ba, duka in dai kana bin tsarin lokacin da ka shirya za ka yi din, ba za ka shiga lokacin baki din ba ko kuma lokacin fitan naka ba. To shi yasa mafi yawancin mu muke samun matsala da African time.
Sosai.
Rashin wannan tsari din.
Sosai.
Ke kan dai girkin ne ban gama ba, kaza din ne ban gama ba, ya aka yi ya shiga lokacin wancan din?
Ko me? Wancan.
So shi sa ɗazu a maganin ke cewa a samu free lokaci wanda ziyara zai iya faɗowa a ciki, Baƙi za su iya shigowa a ciki.
Baƙi za su iya zuwa.
To in baka da wannan tsari ɗin, ba zai yiwu ba.
Sosai.
Dole sai ka lura da wa'annan tsari ɗin, ka tabbatar an implementing.
Tabbas.
Sannan bayan kin implementing duka wa'annan abubuwan a cikin gida, so akwai evaluation. Yanzu a evaluation ne zaki gane wannan satin matsalan da na samu a wurin wanki fa rashin ruwa ne. So next week zan tabbatar da ba a samu wannan matsalan.
Ya zan tabbatar da shi kafin lokacin.
Matsalan da na samu, shagon da muke sayan sabulu shine bai fito ba. Next week ya za a yi in gana gujewa matsalan sabulu ɗin? Sharan da za a yi min, mai sharan ce bata zo ba. Evaluation, you evaluate achievement da aka samu a wannan ayyukan na wuni din.
Da ci gaba da matsalolin.
Eh, sannan ki evaluating problem, matsalolin da aka samu a wannan din. Sannan wanne ne aka achieving irin to a certain goal, irin an achieving sosai, an samu achievement din da ake so, maybe 100%. Wanne ne kuma dai an samu dai ana neman a samu improvement.
Ana neman ƙari.
Duka faculties ko da ake da su, departments, classes da muke da su a cikin gidan, because in kika ɗauki gidan ɗin duka, falo yana zaman kanshi, ɗaki yana zaman kanshi, ina ma yana zaman kanshi. To duka wa'innan sai kin duba wanne ne aikinsa aka samu na kasu, wanne ne aikinsa ake so a improving kaza, wanne ne aikinsa ma tukuna kayan aikin babu da shi a gida.
Babu Ma tabbas duk akwai.
Cobwebbing stick sai kin nemo, su mopa, su detergent da zaki yi amfani da su, duka ana buƙatan ki nemo. In mai saukin kuɗi, in mai kowanne, yanzu muna da su a kasuwanni. Zaki iya ke kanki a tattalin gida, za a koya miki yadda zaki haɗa kayanki a gida da resources kaɗan da kike da shi a hannunki, kuma ki samu abin da ke so. So duka abu hudun nan, da planning, da organizing, da implementing, da kuma evaluation ɗin, duk wanda ɗaya bai samu ɗan uwansa ba, to za a samu naƙasu a cikin gida.
Haka ne.
Dukkan su ɗin, bayan kin planning, kin yi, kin yi wa, to yana da kyau ki evaluate. In ba ki evaluate, zai zama kullum ana wuri ɗaya. Kullum sai an zo sharan a tuno babu cobwebbing stick.
Babu ma, tabbas.
Kullum sai an zo to in ba ke kike yi ba, in kin da biki tambaya ba.
Sosai.
Kina ɗaga kai, okay, an kaɗe shi kenan. Biki tambaye su a da ya kuka kaɗe. To yana da kyau a samu wannan evaluation ɗin.
Sosai.
Yawwa.
To insha Allah, to wannan shine kaɗan daga cikin dai abubuwan da ya kamata mace ta tsara gidanta da su, ko hanyoyin da ya kamata ka bi wajen tabbatar da cewa gida ya samu tsari. To matuƙar babu wa'annan, gida ba zai zama a tsare yake ba, gida zai zama ma in ba ta saba ya wargaje.
Sosai.
To duka wannan kuma yana tafiya da tarbiyya, domin idan babu tarbiyya ba za ki sa wannan yayi kaza, wancan yayi kaza ba.
A'a, ba zai yi ba.
Saboda haka tarbiyya yana da nashi muhimmancin, duk da za mu zo mu ɗauki lokaci a yi magana kan tarbiyya da ya kuma za ki tsara tarbiyyan gidanki. To wannan tsarin gidan ne kaɗai na yanda za ki tsara ayyukan, ba yanda za ki tsara mutanen kansu ba.
Ayyukan gidan.
So mutanen ma za mu zo mu yi magana kansu, domin kai karan kanka mai tarbiyyan sai ka siffantu da tarbiyyan kafin tukuna ka iya ba wani.
Sai ka samu
To da yawan inda muke faɗuwa shine shi mai ba da tarbiyyan ma yana da matsalan tarbiyya, bai siffantu da tarbiyyan ba. Kamar yadda ɗazun ke cewa kin ce a tashi a yi sallah, ke ɗin kina kallon TV.
Sosai, sosai.
To shi ma yaron zai rinka laɓewa yana hango TV ɗin, ko kuma ya je ya sallan yanda ya ce yawwa, ya je ya birbir ya dawo ya ce miki ya yi sallah.
Wata irin yadda kika ce birbir ɗin. Wani ya je ya yawo ne ma fa. Ya dawo ya ce miki ya miki yayi.
Yawwa, ya juyo ya ce ya yi. To kun ga duka wannan yana daga cikin rashin tsari da yake janyo wannan. Sannan kuma bayan wannan muna so za mu yi magana akan abubuwan da yake sanya ke mace da kike zama a gida, me yasa kike samun ke matsaloli na rashin tsari?
Mm. Mm. Mm.
Kina fa zaune a gidan, ki sa ko wanda ba sa zuwa aiki din, ba sa business din, ba sa zuwa makarantar, suna zaune a gida, amma har yanzu in kika je ki gidan zaki ga babu tsari.
Mm. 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 Amma kuma still gidan da su ɗin babu tsari. Mm.
Akwai gidan da zaki je ki samu mata ba ta duka wa'innan abubuwan da na irga na fita din, tana zaune 24 hours a cikin gida, amma ina tabbatar miki da cewa in ta fara girki, kamar yadda ɗazun na ce, in ta fara girki da safe sai ta kai azahar kafin ta gama.
Mm. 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 Ikon.
Tana gamawa ta sallan azahar za ta sake ɗaura wani abincin dare, har mangariba tana girkin dare.
Mm. A jone a jone.
Shi yasa kamar yadda tana zaune a gida, ai abin da ya ɗazun kike faɗin ne, an ɗaura miya amma an tafi ana wanki, an ɗaura tuwo an je ana wanke wanke, kwanukan da za su saka tuwon a cikinsu sai an tuƙa tuwo sannan wanke su.
Kuma tana zaune a gida fa malama kika ce. Mm. Tashin hankali.
Kuma duka tana zaune a cikin gidan, ba kuma tana jiran yaranta su dawo daga makaranta ne su wannan ayyukan ba, ita ne za ta yi.
Mm.
So kun ga kenan mukan samu matsaloli da yawa na rashin tsari, kuma da yawan rashin tsarin nan yana da alaƙa da samun matsalan auren gaba ɗaya.
Sosai sosai.
Saboda kamar yadda nake faɗi wani lokacin akwai zaki ga wa'insu mazan suna ƙorafi akan matansu, Cewa su ba su ga amfanin auren fiye da ɗayan ba.
Eh, haka ne.
Sun auri fiye da guda ɗaya ne saboda gidansu ya samu tsari, saboda su karan kansu samu nutsuwa. To ga yara, ga gida a wargaje, ga su ba su samu nutsuwan ba. Saboda me? Saboda wannan kishin da kika ɗaura wa ranki, sai kina ganin idan kika taimake ta, nasaran da ta samu to ai yana da alaka da ke. To akan ta ci nasara gara duk ku biyu
Duk ku taru gidan ya wargaje.
Shi yasa wasu zaki ga sai dai su mai da shi, a'a to yau in nike da girki, wannan ta kula da mai gida. Wannan wayansu su ce a'a, su ba sa son wannan tsarin, saboda ko wacce idan kuka yi wannan tsarin ita kuma za ta miki illa. Ranar girkin ta za ta yi abincin da ranar
Girkin ki da kike tare da mai gida.
Yawwa, za ta yi girkin da ba za a iya ci ba.
Da kyau.
To duk mata suna da wannan halin. To wata sai ta ga Inda tsari duk zaki iya yi.
Amma inda tsari fa ba za ki damu ba don wani kula da mai gida da girkin duk zaki iya yi.
Duk zaki iya yi, saboda kamar yadda na faɗi, shi ba mai zama kullum kullum bane.
Sosai.
In ma kuma zai zauna wani lokacin kullum, baya wuce weekend.
Baya wuce.
Ga mai zaman ma baya wuce weekend. So kun ga kenan da yawan maza tun da suna yawan fita, lokacin da suka fita nan ne ya kamata ki ɗauki lokaci ki gyara duk abin da ke so ki gyara kafin ya dawo, da zuwa anguwanki da gyaran naki da kaza da kaza ɗinki. Musamman mu masu zuwa aiki da yawan fita daga gida ɗin nan, idan ba ka tsara yadda ya kamata to za ka rinka samun matsala da gidanka.
Har da lafiyan ka ma zai samu matsala.
Da lafiyanka gaba ɗaya ma za ka samu, saboda stress sai ya zo ya maka yawa.
Stress zai yi yawa.
Shi yasa za ki ga mata da yawa in an dawo an gaji sai an harba magani.
Baccin ma sannan ya zo tsabar gajiya.
Baccin kanshi ba zai zo shi ba, ciwon jiki da sauran sai an harba magani. Ba za ki ankara ba, za ki ga mace ta zama yar ƙwaya. Yana daga cikin abin da za mu yi a wajen family health ɗin nan da muka yi magana na lafiyan iyali ɗin nan, za mu yi magana har akan wa'annan shayin da mata suke yi, a kada miji ya wulaƙanta ki, ki ta shan wayansu abubuwan da zai sa shi ba zai yi miki wulakanci ba. Hakan fa zai iya sake ki. A hakan a'a, kin sha bakin ciki, ya cuce ki, ya auro wata, ya daina kula ki, ya yi waye, ki ci gaba da shan magani don ki bacci, ba za ki ankara ba kin koma yar ƙwaya.
Sosai.
Kuma da yawan mata su ba sa gane ma sun koma yar ƙwaya ɗin.
A baka gane.
Saboda haka kin ga kenan tsari.
Kawai ni ina sha ne don bacci, haka suke da.
Yes, su haka suke gani, amma fa ba sa gani in ba su sha din ba, ba za su yi baccin ba. To wannan ya koma kuma wani magana daban.
Ka
Saboda haka dole rayuwa tana rayuwar gaba ɗaya sai an mata tsari. Shi yasa duk mace mara tsari to bata da manufa ne. Manufa a rayuwa yana da matuƙar muhimmanci. Idan mutum bai setting goal ɗin shi ba, bai san me yake so ya cimma burin shi ba, to gaba ɗaya ma bai san ina yake tafiya ba. Da yawan mata ana yin aure ba san ma me yasa ake yin auren ba. Kin yi aure kawai kin san cewa wani shekara zaki haifu, shikenan. To in kika haifu shikenan kin fara samun 'ya'ya. Sai me target ɗinki akan yaran? Me target ɗinki a karan kanki? In kika yi auren nan shine aljannan ki? Ba shine aljanna ba. In kika yi aure, daga auren yana daga sanadiyan har da zaki iya shiga kuma wani aljannan again. Kin ga kenan idan babu tsari a cikin shi ba za ki cimma wancan burin ba.
Ba za ki cimma ba.
Saboda haka aure yana cikin buri ne na rayuwa da ake cimma, da ake cimma long short term buri. Za mu yi magana akan shi nan daga insha Allah.
Long term da short term.
Amma mu sani cewa idan dai ba a planning to gaba ɗaya, wai kamar yadda Bature ya ce wa duk wanda ya ƙi yayi planning to yayi planning ya faɗi kenan.
Ya faɗi.
To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata uwa ko kuma in ce uwar gida ta kula da shi a cikin gidanta. Sannan kuma mu sani cewa tarbiyyan yara da ake musu a cikin makaranta, idan ba kya bibiyan shi a gida, to fa shi ma yana da nashi illar. Saboda da yawan mata ba ruwansu da homework ɗin da aka ba yaro, ba ruwansu da checking ɗin jakan da aka ba wa yaro. A cikin jakan yaro a makaranta mukan tsinci kuɗi wanda ga ke malama daga kin ga wannan kuɗin zaki san cewa wannan kuɗin ba da sanin iyaye aka ɗauka ba. 500, 1,000, dubu kaza a saka cikin jaka.
Yaro ƙarami.
Yaro ƙarami ɗan firamare sai ki ga ya saka cikin jaka, uwa bata sani ba. Wataƙila in kina da wa'insu kina zargin su suka ɗauka, baki san ɗanki ne ya ɗauka ba, shi kuma bai san cewa ma sata ba ne ba. A wannan hankalin shi bai ma san sata ba ne.
Bai sani ba.
Saboda haka kin ga kenan yana daga cikin ayyukan da ke zaki ɗaura kanki. Idan yaro ya dawo daga makaranta, ya CS ya shirya ya tafi makaranta, to ki checking makarantar shi na boko.
Ke ma ki ɗan ware lokaci,
Ki ware lokaci, ki gyara lokacin, ki gyara kayayyakin shi na boko, ki shiga ɗakin su ki ga me suke yi. Yaran mu da yawa, iyaye da yawa ba sa shiga ɗakin su.
Musamman ma ɗakin 'ya'ya maza, eh.
Musamman maza. Yes, ba a cika shiga.
Wata sai ta ce miki suna can ɗakin su ne rabona da in bi ɗakin su har na manta.
Sai tsami. To kun gani, kuma wannan yana da illa, yana da illa sosai, saboda sai yayi nisan da ba za ki iya gyara ba, za ki ankara da wani abu. Saboda haka muna fatan yes, Insha Allah ka dan rinka duba, saboda in suka dawo ka ga ya za ka yi musu tsarin yadda ya kamata.
Samu lokaci in ba sa nan dai.
To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da shi.
Allah ya sa mu dace.
Kuma wannan shine yadda muka yi nufin yin muƙaddima na wannan shiri da za mu rinka yi na tattalin gida, wanda insha Allah wani sati Za mu fara daga decision making. Ma'anar decision making shine ya za a rinka ɗaukan mataki da ya dace da kowane lokaci. So insha Allah wannan shine abin da za mu tattauna wani sati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.